Zagina.
Ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina. Allah ya gari ya waye, mutanen gari ku bar zagina.
Mai sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Taskar Masoya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Gidanmu. Karfe 10 na safe aka sada Intisar da ƙayataccen ɗan madaidaicin gidanta da ke Alu Abanu a nan cikin garin Kano. Ta samu rakiyar mama da maman Nasra da Antu Uwani, sai su Inna Maimunatu da su Inna Bintalo da sauran tawagan matan su Bashir da ma Anti Safiya da ita kanta suka sada Intisar har saman ƙayataccen ɗakin baccinta. Kan gadonta na royal bed mai kyau da yarari wanda ya ji shimfiɗin alfarma sai wanda ya gani. Bayan sun umarce ta da tun kafin ta shiga gidan ta dafa ginin gidan ta karanto addu'a kariya da zaman lafiya a cikinsa da dukkan alherai na har abada. Kafin a wuce da ita, Abba ya yi mata nasiha sosai da kuma fatan zama lafiya tsakaninta da Imran, ya kuma hore ta da sai ta yi haƙuri sosai sanin halin wanda za ta zauna da shi. An kai ta da wuri ne saboda za a yi walima a tashi ƙarfe 2 na rana. Akwai waɗanda za su koma gida yau saboda ayyukansu kamar su Khalil da su Sa'id. Yau za su koma gida. Duk wanda ya ga irin uban dukiyar da aka narka a wannan gidan sai ka ji yana saka ma Babba Kabiru albarka. Ana fatan Allah ya bar wannan zumunci har gaban abada. Kowa sai santin gidan yake, kicin kuwa shi ma ya ƙayatu matuƙa. Umma ce ta roƙi alfarmar a bar mata kicin ɗin ta gyara a matsayinta na uwa, sai aka bar mata. Lalle ta aurar da autarta sai wanda ya gani. Kayan abinci cike da sto, wannan aikin duka na daɗi ne. Ba abincin da babu a ciki, fridge kuwa cike yake da kayan cefane, wannan kuma aikin Yusuf ne, ya san waye kaninsa. Careless ne sosai kan abin da ya shafi cin abinci, shi yasa ya gama da wannan ɓangaren, ya tabbata cefanen zai matuƙar bashi wahala. Sun muna kuwa sai faman ɗaukar hotuna suke yi. Ko gajiya ba sa yi, kowa yana nuna murnarsa a fili banda yan bakin ciki irin su Inna Bintalo. Har bidiyon gidan sai da ta ɗauka ta tura ma Mami Asma'u, tana nuna mata irin kuɗin da Baffa Kabiru ya barnatar kan wanda ya saki yarsa da aka yi mishi auren tura haushi da ita. Mami Asma'u tun jiya take kwance ba ta da lafiya, ta gama sarewa da al'amarin Baffa Kabiru, ta gama yarda ya juya mata baya, kuma bai da niyyar dawowa gare ta. Tare da 'yan uwansa sun yi musu farraƙo. Lokacin da ta ga hoton Imran da Intisar a wajen dina sai da kwalla ta kawo mata. A zahirin gaskiya Imran bai da makusa, ko ɗanta Kamis wallahi ba zai jira ka faɗa da shi ba, cikin maza dubu sai an tona za a samu kamar sa. Anya ba gaskiya ba ne ta so kanta da yawa yasa bata fahimci babban goron da Allah ya kashe ya ba ma yarta ba, sai rudin duniya da hujjar ta mara tushe, ballantana makama ta ruguza komai. Ƙarshen ta ita ce ta yi biyu babu. An saki ‘yarta Sajida tana can tana ramewa saboda damuwa, ita ma ga ta nan gotai gotai da ita. Miji ya sake ta, ta dawo gida zawarci, ita fa bata yarda ma ta fara ƙirga kwanakin iddarta ba, gani take kamar wasa Kabiru yake zai zo ya ɗauke ta su koma gida bai sake ta ba. Da Bintalo ta turo mata bidiyon gidan ta gani bata ce mata komai ba, ta fara jin haushinta, ta ya za ta riƙa turo mata abin da zai ɗaga mata hankali, ita kuma ba wani maganin matsalar ta za ta yi mata ba, shi yasa ta kashe wayarta, ba ta son ta dame ta da tseguminta wanda ta saba, kuma ya zame mata jiki, gwara ita tana gidan mijinta kuma ƴaƴanta ba wacce aka taba saka, ta zama karamar bazawara irin ƴarta Sajida. Duk fa in an je an dawo da uwa take ga Bintalo, kuma Kabiru da su Mustapha shaƙiƙan ƴan uwa ne gare ta, duk inda aka je ita ce ke cikin bala'i ba Bintalo ba, shi yasa ta kashe wayarta, abin ta ji ya ishe ta, ba ta ƙaunar kuma ta ƙara jin wani abin da zai yi masa barazanar tafiya da numfashinta. Karfe 12 na rana aka fara walima, Malama Juwairiya Anti Safiya ta gayyato, an saka kanofi a harabar gidan duk da bai da girma sosai. An fito da amarya saboda wa'azin walimar aure, masha Allah malama ta yi wa'azi sosai kan haƙoƙin mata ga mijinta da haƙƙin miji kan mata, da yadda mu mata za mu gyara jikinmu tare da shawarwari ga amarya. An raba snacks da key holders da kofuna da memo da ƙaramin jota da hankacif da riguna da jaka, duka ɗauke da tambarin Imsar Forever. Duk wannan aikin seminari ne. Snacks ɗin kuma aikin Umma ne. Naga tarin mutane sosai a wajen, har da gayyatar 'yan two band group su ma sun halarci wannan walimar domin tabbatar da su tim ɗin Imsar Forever ne. Sai ƙarfe 2 aka tashi walimar, sai aka fara shirin gyara gidan da kuma haramar tafiya a bar amarya a muhallinta. Dr. Isa Ali Argungun sun zo shi da matarsa Hajiya Barira yi ma Abba Allah ya sanya alherin aure da kuma aikin da ya samu.
Yau za su bi jirgin ƙarfe 4 ne zuwa Lagos tare da ɗansu Khalil. Daga fage suke daman tun da suka iso suna can. Gidan ɗan uwanta ta je da ke nan zuwa ta iske duka gidan basa nan, yayan nata kaɗai ta gani suka gaisa, duk sun tafi biki. Ko da suka zo gidan Abba ma ba kowa sai su Imran da shi kanshi Abba duka suna can gidan amarya. Bayan sun gaisa da Abba ta yi mai Allah ya sanya alheri, ta ce a kai ta ta leƙa gidan amarya kafin ta wuce. Yusuf ya ɗauke ta a mota zuwa gidan, tana zuwa suka haɗe da Anti Safiya sai suka tsaya suna kallon juna. Baki sake Anti Safiya ta ce Goggo Barira. Hajiya Mai Rama ta kira sunanta, ita ma cikin mamaki ta ce Hajiya Mero ikon Allah, yanzu nan da muka fito daga fage gidanku muka fara zuwa ba kwana. Sai Alasa kaɗai muka iske shine muka ƙaraso can gidan Dr. Malami. Abokin aikin dakta ne, tare suka yi koyarwa nan jami'ar Lagos, kuma mun zauna da su gida ga gida a garin Lagos. Sai kallo ya koma sama, Hajiya Mero cikin fara'a ta ce ikon Allah, ai Safiya Yusuf take aure. Hajiya Barira ta riƙe baki tana faɗin ikon Allah. Auren da Goggo ta ce yayi ma 'yarsa a wulakance ba tare da ya faɗa ma kowa ba, ashe ma ɗan gida ta aura. Yusuf duk tare da 'ya'yanmu suka tashi, iyalan Dr. Malami ne, masu nagarta ne. Ni nan mun yi zaman amana da mahaifiyarsu marigayiya Zuwaira, Allah ya ji kanta. Khalil kuma hala ba ku haɗu ba ne, ai abokin Imran ne, yana nan tun ranar Juma'a. Hajiya Mera ta ce Hajiya yaushe za su shaida shi, ko ni nan ai na daɗe ban gan shi ba. Ko ya zo iyakarsa fage baya ƙarasowa, ke ce dai in kika zo sai kin ƙaraso. Nan Bahira ta sarƙe Hajiya Barira ta ce ai da yake ga karatu ga yanayin aikinsa ba lokaci. Nan fa aka tsinke da hira, Anti Safiya sai nuna Hajiya Barira take kanwar Alhaji Alasan ce da goggo da wacce ta haife ta Inna Furera, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Zumunci sosai, kowa da ya ji yayi mamaki matuƙa. Har bedroom ɗin Intisar momi ta kai ta saka amarya albarka. Sauri take yasa da tace za ta koma, momi tace su tafi gaba ɗaya, su ma daman yanzu suke shirin tafiya. Yusuf na harabar gidan yana jiranta, sai ga su sun fito, nan yake jin sabon labari yana ta mamaki. Haka ma su Abba suka ji wannan mamakin. Da suka koma Hajiya Mai Rakam sai jin daɗi take irin wannan ranar take jiye ma Alhaji Alasan ranar da zai ji kunya. Hajiya Barira da Dr. Isa Ali Argungun suna ba da labarin karamci da mutunci irin na Abba da duka iyalansa, suna faɗin har suka zauna da su na tsawon shekaru ba su taɓa samun matsala ba. Shi yasa ko yanzu mai gadin da ke tsaron gidan nasu da iyalansa Dr. Isa Ali Argungun ke biyan shi duk wata. Ya ce ma Yusuf kada ya damu, shi ya ɗauke wannan tsakaninsa da Abba, sai godiya, an yi zaman amana da mutunci. Hajiya Barira da kanta ta kira Alhaji Alasan tana faɗa mai da yake daga nan filin jirgi za su wuce, kunya na dama suka ƙara lulluɓe Alhaji Alasan ya gode ma Allah baya wajen. Da wani ido zai kalli Yusuf da Abba, ballantana Imran da ya gama sanin duka sirrinsa. Ya ji kunya sanda Hajiya Barira ke faɗa masa marigayiya Hajiya Zuwaira ƙawarta ce sosai har Allah ya ɗauki ranta. Daga ƙarshe ta sanar da shi ahalin da ya bada ‘'yarsa kyakkyawan ahali ne mai cike da nagarta. Alhaji Alasan dai ba baki, zufa kaɗai ke tomar har suka gama magana, yana tunanin Allah na son shi da yake ta nuna mai ishara kala-kala. Alama ce ta ya tubar ma Allah kafin lokaci ya ƙure mai, in ba haka ba ya guje ma ranar da duniya za ta san halin da ya ɓoye. Sai ga Alhaji Alasan na kuka da idanuwansa, kukan nadama da dana sani. Ba shakka Imran ya cika mutumin kirki mai kyakkyawan zuciya, a yadda yake kallon shi bai taɓa zata har yanzu ba zai iya tona mummunan aikinsa ba. Sai gashi ko alama yaran ya nuna masa ya san abin da yake yi a lokacin. Alhaji Alasan ya ji komai ya fita kansa, nadama ta shige shi, ya ɗaukan ma kansa alƙawarin ya daina neman mata har abada, yana mai yin nadama ga abin da ya aikata a baya. Khalil kuwa bai san wainar da ake toyawa ba sai da ya dawo, shi ma kiran babansa ke yi, lokaci ya kusa kada su rasa jirgi. Suna can gidan amarya shi da Sagir, kowa ya ja wacce ta shiga ransa, yana faɗa mata sirrin zuciyarsa saboda dama ɗaya take zuwa a rayuwa. Sagir ya gama gabatar da kansa wajen Hafsa kuma ya samu shiga ƙwarai da gaske, sun karɓi lambar juna. Khalil ma ya gama sace zuciyar Munari, tuni ita ma ta yi na'am da maganar saboda ai ya gama haɗuwa shi ma. Suka karɓi lambar juna duk da kowa na da shi. Imran na can sai kiransu yake, su Hajiya Barira na jiransa, ya Yusuf zai kai su filin jirgi. Sai da suka gama kafa zuciyarsu sai ga su sun dawo. Sai a lokacin Hajiya Barira ke nuna mai Hajiya Mero da Anti Safiya. Taslim ma ashe ƙanwarsa ce.
Shi yasa ya ga kamar ya santa tunda shi ya ma daɗe rabansa da Kano ya fi shekara 7. Imran sai hararansu yake yi shi da Sagir saboda wani haɗe kai da ya ga suna yi, da yayi magana sai su yi mai ca. A gurguje aka yi sallama gaba ɗaya a cikin masu rakiyar har da Imran da Sakir suka shiga motar Imran ɗin suka raka su filin jirgi. Basu baro ba sai da jirgin ya tashi suka dawo a mota. Imran ya wani haɗe rai, Sagir ko kansa bai bi ba, ballantana ma ya tsaya tambayarsa. Bayan la'asar su Inna Maimunatu duk sun dawo gidan Abba, sai gobe za su tafi. Su maman Nasara kuma gidan mama suka yada zango, suna sai gobe za su tafi. Su Munari suka bari a gidan da su Anti Anisa, ita ma Anti Safiya ta koma da ta raka Momi da Anti Saratu. Taslim dai tana gidan amarya, sai an jima za ta dawo. Su suka haɗu suka ƙara gyara gidan, suka share, suka turare gidan da turaren wuta masu ƙamshi da sanyaya rai, wanda maman Nasara ta zoma da Intisar da yawa kala-kala bayan na jiki har da na ɗaki da na turare gida. Sai gab da magariba suka yi shirin tafiya. Farisatu sun fasa tafiya su ma sai gobe mazajen nasu suka zo ɗaukar su zuwa gidan Abba, a bar amarya ta huta kafin ango ya shigo. Intisar da farko bata damu ba, sai da ta ga tafiyar za su yi da gaske kana ta fara kuka tana riƙe Munari. Duk dauriyar Munari sai da ta yi kukan sabo, hawaye shaɓe-shaɓe aka ɓamɓare su daga jikin juna aka yo waje da Munari. Hafsa ma da Taslim da Nasara sai kuka, har da Umaima ita ma haka suka shiga mota suna share hawaye. Intisar kuma ta kudindine kan gadonta tana ta kuka, kukan da kowace mace take yin sa ranar da aka kai ta gidan mijinta za a tafi a barta. Gashi kuma suna da jarrabawa, Allah ya sa Munari ta ɗauko mata wasu littattafai da za ta buƙata. Ba maganar amarci, magana ce ta karatu kawai, ba kama hannun yaro. Sagir ma ya zo ɗaukar su Hafsa a motar Imran ɗin, tunda ya iya tuƙi, Imran ya koya masa. Dukkan su a gidan Abba suka yi sallar magariba, aka zauna ana ta labarin biki da mai da yadda abubuwa suka kasance. Imran na cikin ɗakinsa ya kasa taɓuka komai, kewa zai yi nisa da Abba da ya Yusuf da gidansu da ya saba da shi fiye da ko ina. Zai tafi yau ya kwana a inda bai zai ji motsin Abba ba. Rauninsa ya so ya taɓa shi, raunin tuna Anni a wajensa. Yau ya yi aure zai tare a gidansa, amma Anni ba ta wannan duniya. Yana tuna kalamanta, Imran, duk ranar da ka yi aure ni da kaina zan raka ka ɗakin matarka, ba kai ne zan ba mu haƙurin zama da ita ba, kai zan ba ta amanarka, na kuma ce ta yi haƙuri domin ba ƙaramar jaruma ba ce macen da ta yadda ta aure ka. A lokacin taɓe baki kaɗai yake yi baya magana, amma yau sai da zafafan hawaye suka zubo mai a cikin kwarmin idanuwansa, ya haɗe kansa da gwiwa yana ta kuka, kuka mai cin rai da kewa da ƙaunar uwa a cikin ransa. Abba ne yake ta cigiyarsa kan an bar Intisar ita kaɗai a can gida. Sagir aka kira ko suna tare, ya ce shi ma neman sa yake, yana ta kiran shi bai ɗauka ba. Yusuf ne ya san ba inda za a gan shi sai cikin ɗakinsa. Halin da ya same sa ne yasa ya kira Abba, shi kanshi Abban sai da ya fitar da ƙwalla, shi ma yayi kuka a irin wannan ranar. Allah ya ji kan Zuwaira da sauran ƴaƴanta, Allah ya sa suna cikin aljanna. Haka Abba ya rungume zaratan ƴaƴan nashi yana sharar ƙwalla yana lallashin su, sun yi ma ƴan uwansu da mahaifiyarsa addu'a dacewa da fatan Allah ya ji ɗansu da rahama. Yusuf shi ya haɗa ma Imran kayansa da zai buƙata tunda bai ɗauki hutu ba. Mrs. Tunde da Mrs. Suleiman sun yi da shi ya ɗauki hutu, ya ce ba zai ɗauka ba. Duka duka yaushe ya fara aikin, dan wannan dole suka ƙyale shi. Har Khalil ma ya mai magana, shi ma wannan hujjar ya kawo mai, kuma shi ma ya yarda, ya ce ya bari sai nan gaba sai ya ɗauka, sai su sha honeymoon cikin nutsuwa lokacin ita ma Inti ta gama jarrabawarta. Duk yadda Imran ya so kada rauninsa ya bayyana, kasawa ya yau rana ta farko da kowa ya ga yana kuka. Ya rungume Abba kamar wata mace, ba wanda bai tausaya mai ba. Abba ya buga kafaɗarsa yana faɗin, ka daina kuka, jarumai kamar ka da juriya aka san su ba kuka ba. Ka je ga matarka, Allah ya yi maka albarka, ka riƙe ta amana, kanwa take gare ka ta kowane ɓangare, ta cancanci kulawarka. Sannan roƙona na ƙarshe, ka rage zafin rai dan Allah Imran, kuma ina roƙon Allah ya sa wannan auren ne sanadiyar dukkan wasu alhairai, Allah ya zaunar da ku lafiya. Gaba ɗaya aka amsa da amin. Sagir ne zai tuƙa shi zuwa gidan. Bayan an gama saka kayan nashi a mota ya shiga gidan gaba. Sagir ya yi ribas ya fice daga gidan. Su Abba na ɗaga mai hannu. Yusuf bai san yana ƙwalla ba sai da ya ji Abba ya saka hannu ya share mai. Ko da Imo ya kasance ba mai hayaniya da shiga mutane ba, akwai shakuwa tsakaninsu sosai, kuma shi sabo ai ake yi makuka. Su Sa'id suna ta ba ma Yusuf baki suna faɗin su ma fa tare suka zo za su ga juna, ba a rabu ba har abada. Shi kanshi Sakir jikinsa ya mutu da yanayin Imran ɗin.
Shi ma wannan kewar na damunsa. Bai fi shekara 3 da ya sanin Imran ba, amma sun yi sharing ɗin ƙauna da shaƙuwa a tsakaninsu, su yi faɗa su shirya, amma kuma ba sa iya rabuwa da juna. Amma yau aure ya kai Imran wani matsayin da zai bar anguwar gaba ɗaya, sai dai waya ko kuma in ya leƙo su. Shi ma tuni jikinsa ya yi sanyi har saka kai gidan ba wanda ya yi ma ɗan uwansa magana. Gidan ba mai gadi, Imran ya sauka ya buɗe gate ɗin, Sagir ya shigo ciki, shi ya taya shi suka kwashe kayan zuwa cikin gidan har cikin ɗaya bedroom ɗin da zai zama mallakin na Imran ne. Sagir ya zauna saman ɗaya daga cikin kujerun falon yana faɗin, ango da kaza amarci, haka zaka shigar ma amaryar ta hannunka ba komai. Imran na tsaye yana kallon wani ɓangare, ya karkace kai, idanuwansa sun kaɗa, ya ce um. Daga haka bai ƙara cewa komai ba. Sagir ma sai bai ƙara cewa komai ba. Yana bin falon da kallo ya ce, Baffa Kabiru ya yi ƙoƙari, Allah ya biya shi da mafificin alkhairi. Imran na jinsa bai ce komai ba, tunaninsa ya tafi yadda rayuwa za ta juya mai shi da Intisar a inuwa ɗaya a matsayin mata da miji. Anya zai iya ɗaukan wannan nauyi? Shi fa ba ɗaya yake da kowa ba, kansa ma bai damu da shi ba, ballantana nauyin wata. Wata zuciya ta ce mai, ai ita za ta kula da kai, kai ma ai za ka kula da ita, tunda ita ce kaɗai zuciyarka bata manta da ita ba. Yana cikin wannan tunanin Sagir ya ce, kamar tashin kuka fa nake ji a ciki. Ko Intisar ne bata daina kukan rabuwa da munarin ba? Sai a lokacin Imran ya ji ɗan tashin kuka. Ƙofar bedroom ɗinta da yake kyautata zaton tana ciki ya saka ma ido. Shi ta san me yasa yake kuka, saboda yau zai kwana inda ba Yusuf, ba Abba, ba Munari. Waɗannan su ne ahalinsa da bai da kamar su duk duniya. Ko ina ya je ya dawo, su ɗin kamar wasu garkuwa ne a gare shi. Yana kukan yau ya bar gidansu, wata rayuwa ta kawo shi wata gabar da bai taɓa hasashe ba ko fatanta. Bai taɓa ji a ransa zai iya aure nan kusa ba, sai ga shigowar Intisar rayuwarsa ta sauya komai. Sagir ne ya katse shi yana faɗin, bari na tafi, tunda na ga ankon kuka kai da amaryar taka kuke yi, sai ku yi ta kuka kawai, ka shiga ciki ku haɗu ku yi ta rabza kuka, sai gobe da asuba sai ku dakata. Ya faɗa lokaci ɗaya yana miƙewa tsaye. Imran ya murmusa lokaci ɗaya ya saka ƙafa yadda ki ƙafar Sagir, ya yi gaba da sauri yana faɗin, ba komai, na yafe maka, duk a cikin nishaɗin angwanci ne. Ya faɗa yana jin wani kewa na kama shi, baya so ya waigo, hawayen da yake ta riƙewa ya bayyana. Imran ya taka ya bisa yana faɗin, ba za ka tsaya mi sallama ba? Sagir na ficewa yana faɗin, wani sallama bayan wacce muka yi? Sai da safe, a gaida amarya, sai an kwana biyu in dawo cin girkinta, ka faɗa mata ta yi haƙuri, haka auren yake. Kai ma Allah ya baka haƙuri Imran, Allah ya baku zaman lafiya. Ya faɗa lokaci ɗaya yana ɗauke hawayen da suka ciko mai ido. Imran ya tsaya cak yana kallon sa, juyowa yana miƙa mai kiɗin motarsa yana faɗin, sai da safe. Imran ya saka hannu ya karɓa yana faɗin, zaka samu abin hawa kuwa? Sagir ya gyaɗa kai yana faɗin, insha Allahu. Imran ya yi gaba yana faɗin, mu je na taka mai. Ya faɗa yana cusa kiɗin motar cikin aljihun yadin boyel ɗin da Sagir ya yi musu wanda suka sanya yau ɗin, yana jin wani abu daga ƙarƙashin ransa. Sagir ya biyo shi suka jera, kowa na sauke ajiyar rai. Imran a cikin ransa yana faɗin, waye Sagir a wajena? Sagir ɗan uwa ne kuma abokina, amini na, wanda bani da kamarsa a cikin wannan duniya. Ya zauna da ni da daɗi ba daɗi, duk abin da na zama yau ko na taka da gudunmawarsa, wanda samun irinsa sai an tona. Inda haka abokai suke kamar Sagir, da mutane da dama sun ji daɗin abota. Ba zai kira shi aboki ba, ya zama ɓangaren ɗan uwansa da ƙoƙarinsa a kaina ba zan taɓa mantawa ba. Sagir kuma tuna alheran Imran yake a gare shi, duk da yana da murɗaɗɗen halaye, amma shi ya fi kowa fahimtarsa, yana da kyakkyawar zuciya da tunani mai kyau, mai kirki ne kuma mai nagarta ne, bai taɓa haɗuwa da aboki kamar sa ba. Ya wuce aboki, ya wuce amini, shi ɗin ɗan uwa ne a wajensa. Suna wannan saƙe-saƙen suka isa bakin titi. Cikin sa'a Sagir ya samu mai adaidaita, sai ya juya ya miƙa ma Imran hannu suka yi musabaha yana faɗin, ka koma ka bar min ƙanwata ita kaɗai, kuma malam ka sauke wannan girman kan naka da wani kukanka a gefe, in ka koma ka lallashe ta ta daina kuka, haka ango ke ma kowace amarya. Khalil gaba ɗaya nauyi ne ya ɗora ma kuma yana kaina, zan biya bashi. Imran kallonsa kawai yake bai ce komai ba, sai da ya gama ya ce, shirme. Ya faɗa yana wani cakuɗa fuska. Sagir yadda kika faɗarsa yana faɗin, ko da yake na tuna ranar lallashi bata zo ba ne ko Imran? Ya faɗa cikin dariya, shi ma Imran ɗin dariya yake, suka rungume juna.
Kowa na ɗauke hawayensa. Imran ya ɗago yana jinjina hannun Sagir lokaci ɗaya yana faɗin, "Thanks, na gode ƙwarai, ban san da wani baki zan maka godiya ba." Sagir ya ce, "Ni bana buƙatar godiyar kamalan, abu ɗaya zaka man." Imran ya kalle shi yana faɗin, "Menene shi?" Sagir ya ce, "Ka so ƙanwata, ka bata kulawa, kuma dan Allah kada ka bari wannan girman kan naka ya bata wahala." Ya faɗa yana dungure mai kai. Dariya suka saka gaba ɗaya yana faɗin, "Insha Allahu zan taimaka muku." Mai adaidaita ne ya gaji da jira yayi hon, kana suka ƙara sallama. Sagir ya shiga, Imran na ɗaga mai hannu suka wuce, kowa na ɗauke ƙwallonsa. Jiki ba laka Imran ya taka ya dawo gidansa yana kallo da nazarin anguwar. Da kansa ya rufe gate ɗin, kana ya taka zuwa cikin gidan ya kulle ƙofar falon. A ransa yana faɗin, "Lalle na yarda na bar gida." Imran na kulle gida sai da ya murmusa har zai shiga ɗakinsa ya fasa, ya tunkari ɗakin da Intisar take, ya tura a hankali sai ta buɗe. Bai shiga ba, kansa ya leƙa ya hango ta tsakiyar gado cikin mayafi ta dunkule tana ta kuka, sai ta bashi tausayi. Sai ya buɗe ƙofar gaba ɗaya ya shigo, kafafunsa suna taka Italian carpet ɗin da ya malale bedroom ɗin. Bata ji takunsa ba ballantana buɗe ƙofarsa. Ta dai ji maganar su shi da Sagir a falo da farko, har tsorata ma ta yi kafin ta gane su ne. Kawai ta ji muryarsa a saman kanta. "Kin san bana son yawan kuka ko?" Haka ya faɗa yana tsaye gaban gado. Hannayensa a zube cikin aljihun wandon kayan da ke jikinsa, ya zuba mata idanuwansa yana kallanta da duk zuciyarsa. Ɗagowa ta yi a hankali da jajayen idanuwanta da suka kumbura saboda kuka suka shiga cikin nasa gaba ɗayansu, sai da zuciyarsu ta amsa. Shi yayi saurin kau da kai yana faɗin, "Subhanallah, Maryam, kuka haka?" Mamakin yadda ya kira sunanta ta ji ya sa hawayenta suka ƙaru. Ta rintse ido kafin ta buɗe a kansa. Ƙarasowa ya gabanta yana faɗin, "Look, ni fa kin ga ban iya lallashi ba, kuma kowa ya ce na kula da ke. Ki yi ma girman Allah ki daina kukan nan, kin ji ko?" Kallonsa take yi cikin so da ƙaunarsa, maganarsa tana ƙara saka ta dariya, sai dai bata dara ɗin ba. Idanuwansa ta kalla ta ga sun sauya, shi ma kamar yayi kuka, yasa ta ce, "Kai ma kayi kuka ne?" Ta faɗa tana langwabe mai kai cikin ɗabi'arta da ya zame mata jiki. Sauran kau da kai yayi yana faɗin, "Kuka? Ni ban yi kuka ba." Ya faɗa lokaci ɗaya yana cakuɗa fuska. Murmushi ta tana hawaye ta ce, "Na sani kayi kukan rabuwa da Abba da ya Yusuf da Munaruko." Tana kallonsa, shi ma kallonta yake da dukkan zuciyarsa. Kai ya girgiza mata yana faɗin, "Annu na tuna." Intisar ta ji ƙaunarsa ya ƙara kama ta da tausayinsa, bata san sadda ta ce, "Allah ya ji kanta da gafara da sauran duka musulmai. Ni ma ina jin zafin da kake ji ya Imran, ni ma ina ta kuka da zan rabu da Umma da Daɗi da ya Bashir." Ta faɗa lokaci ɗaya tana fashewa da kuka. Imran ya dafe kai ya rasa mafita, ganin tana ta kuka yasa ya zauna gefenta ba tare da tunanin komai ba, ya ja ta jikinsa ya rungume ta kankan yana faɗin, "Inti, please ki bar wannan kukan, ni ban iya lallashi ba, ban san ta ina zan fara ba." Ya faɗa muryarsa na karyewa kamar zai yi kuka. Shi ya ƙara ma Intisar rauni, ta kankane shi, shi ma suka haɗe waje ɗaya suna jin bugun zuciyar juna. Imran yana shaƙar ƙamshinta yana jin sa kamar yana wata duniya. Kanta yake ta shafawa alamun lallashi yana faɗin, "Ki yi shiru." Dole ta yi shiru, dolenta ta karɓi wannan lallashin da Imran ya tattaro duka ƙarfin halinsa yana yi mata. Sai da ya ga ta yi shiru kana ya raba ta da jikinsa yana kallon fuskar ta ya ce, "Kin yi sallah?" Kai ta girgiza mai kafin ta ce, "La'asar kaɗai na ban yi magariba da isha ba." Ta faɗa tana kallon sa, shi ma kallon ta yake kafin ya ce, "Ni kuma na yi magariba tare da su Abba, isha ne ban yi ba. Bari na je na yi wanka in ɗauro alwala, ke ma ki tashi ki yi wanka ki yi alwala ki yi magariba, sai na zo mu yi jam'i mu yi sallar isha tare, ko baki so?" Intisar ta ce, "Ina so mana, ai ba mu da kowa a nan sai mu kaɗai ko?" Murmushi yana lakuce mata hanci, bai ce komai ba, ya miƙe ya fice. Ta bi shi da kallon ƙauna. Yana fita ta miƙe, daman les ɗin jikinta ya dame ta, toilet ta faɗa, daman tun kafin fitar sa'ad Safiya suka ce ta yi wanka, kukan da ta fara ne ya mantar da ita komai. Ta yi wanka ta zo ta shafa lotion da turare, ta saka wata riga doguwa mai taushi saboda kayan suna cikin akwati kuma ba za ta iya buɗe su ba. Allah ya sa Munari duk ta haɗo mata kayanta, ta ji daɗi ganin har da littattafan karatunta. Gobe ƙarfe 8 na safe suke da jarrabawa, ga gajiyan biki da zirga-zirga bata gama sakinta ba. Ta idar da sallar magariba kenan sai gashi ya shigo cikin jallabiya sabuwa mai ruwan madara. Ruwa na ɗiga a jikinsa, miƙewa ta yi, hijabi ne a jikinta, suna kallon junansu kamar wasu masu warkewar makanta. Ganin ruwa na ɗiga daga wuyansa ne ta ce, "Ya Imu, baka shafa mai ba ne?" Yana yin gaba wajen darduma ya ce, "Ni bai dame ni."
Ni ba, taho mu yi sallah. Yana gaba tana bayansa, ya tada sallah sai da suka yi isha'in suka idar, kana suka yi sallah raka'a huɗu na godiya ga Allah. Bayan sun idar, Imran ya ɗaga hannu yayi ta addu'a, duka rabin addu'arsa Allah ya ji kan sa'anni ne, har sai da ya kusa ƙara saka Intisar kuka, sannan ya rufe da addu'ar zaman lafiya a tsakaninsu. Sanda suka shafa addu'ar ya juyo yana kallanta, wayarsa ya ɗan danna yana so ya ga lokaci. Ƙarfe 10 ta wuce na dare. Yana kallanta ya ce, "Kina jin yunwa?" Kai ta girgiza mai alamun a'a. Ajiyar rai ya sauke yana faɗin, "Kin san me? Ni fa Imran na daban ne, shi yasa ko irin kazan nan da ake siyo wa amare ban sani ba. Sagir ne ya san irin abubuwan nan, ni shirme na ɗauke su. Ya ce a gaya miki zai kawo miki." Kanta na ƙasa ta ce, "Ba komai, ni na yafe." Imran kallanta kawai yake yi yana jin wani salama kafin ya ce, "Gobe za ku fara jarrabawa ko?" Ta gyaɗa mai kai kafin ta ci gaba da faɗin, "Ni ma gobe za ni wajen aiki, ƙarfe nawa ne? Sai na fara ajiye ki kafin na wuce." Tana kallon sa tace, "Ƙarfe 8 na safe ne." Kansa ya gyaɗa kafin ya miƙe yana faɗin, "Is okay, ki kwanta ki yi barci dan ki sauke gajiyar da take jikinki. Kar ki ce zaki karatu, kin ji ko? Na san ai baki da wasa, insha Allah komai zai zo da sauƙi." Gyaɗa mai kai ta yi tana miƙewa, idan ta yi raurau, ita kaɗai za ta kwana. Bata samu bakin magana ba har ya fice lokaci ɗaya yana faɗin, "Ki yi addu'a." Daga haka ya jawo mata ƙofa ya nufi ɗakin sa yana sauke numfashi. Shi fa bai iya kwana da mutum a ɗaki ba, ko namiji ne ballantana mace, bai san ta ina zai fara ba. Ba ma haka ba, in ta ga yanayin kwanciyarsa sai ta raina shi. Intisar kuwa haka ta kwanta a ɗarare tana jin tsoro, ba ta jin motsin kowa ko a gida wata rana ita da Umma take kwana, yau dai ta ji kewa sosai. Haka ta dunkule ita kaɗai tana jin tsoro, ga ta a sabon waje da bata saba ba ita kaɗai, saboda gajiyan biki da suka sha yasa barci ya kwashe ta bata sani ba. Barci mai nauyi kamar yadda ya sace Imran yana tsaka da duba wani aikin da zai ba ma manaja Mr. Suleiman gobe. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Gidanmu.
Allah